Barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Juma'a muke gabatar da karatu a cikin littafin Muwatta Malik, Riyadus Salihin. To yau muna Juma'a ta 21 ga watan Rabi'ul Awwal na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 10 na shekara ta 2023. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi. In dai ba a manta ba, muna cikin babin horo da alheri da kuma hani da abun da yake munkari ne, abun da baya da kyawu. Kuma a cikin ne za mu tashi yanzu daga inda muka tsaya. Hadisi na nawa ne? Hadisi na 9 ko na 10? 9 ko? Al'ash, eh? Ai na 10 za mu tashi, mun yi na taran nan. Al'ashir, hadisi na 10, an Huzaifa radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala: والذي نفس محمد بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. رواه الترمذي. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan hadisi na Huzaifa ibn al-Yaman, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata ko numfashina yake a hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake rantsuwa, ya ce la ta'murunna bil ma'ruf, ya ce wallahi ku al'ummata ku je ku yi horo da al ma'ruf, abin da aka sani. Ku yi horo da abin da aka sani. Abinda aka sani shine tauhidi, shine sallah, shine azumi, shine zakka, shine hajji, shine mu'amaloli na auratayya da cinikayya, sadar da zumunta da duk ayyukan na alheri. Amma challenges, wannan ba a san shi ba, gairu ma'ruf. Za ga mutum ya ɗauko babu yana karantar da mutane wasu abubuwan da shari'a ba ta san su ba, gairu ma'ruf. Wannan su ne abin da shari'a ta al ma'ruf: tauhidi, sallah, azumi, shika-shikan abu guda biyar dai na addini. Wannan shine aham al ma'rufat, shine mafi mafi muhimmanci daga duk abin da yake ma'ruf ne. Sannan ka zo wajen mu'amaloli na auratayya, cinikayya, tijara da ijara da sulhu da waɗannan abubuwa, ajiya da wannan abubuwa na babubukan fiƙihu, duk wannan ma'arufu ne. An ga mutum ya ɗauko daga addini, ya ɗauko wannan, ya sa hoton wannan, yana challenging, ya yi wannan. Misali irin wannan abun da muka kashe rayuwar ba mu koya mutane addini, irin soke-soken wannan, wannan ya yi kaza, wannan bai yi kaza ba, wancan ya ce kaza, wannan bai ce kaza ba. Kana ta irin waɗannan abubuwa, ka kafir da mutane daga addininsu da abin da yake ma'aruf ne, ka kaɗa su can tsegumi da tsintse da ganin laifin mutane. To ma'aruf shi ake so. Na gaya muku ma'aruf tun kamin haka, mun gane ko? Annabi ya ce za a yi horo da ma'aruf, wala tanhawunna anil munkar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi hani, tabbas al'umma ta su yi hani daga abin da yake munkari ne. Munkari, abin da shari'a ba ta yarda da shi, tana kyamar shi. An ce munkar, kowane munkar. So shirka munkar ne, duk muharramat munkar ne, bidiyoyi duka munkar ne, kafirci munkar ne. Ta saboda haka waɗannan abubuwa sun za ka cikin ka yi hani daga shirka, ka yi hani daga kafirci, ka yi hani daga abin da yake duk haramun ne. Mun gane? Yanzu misali abin da yake munkar, zan ba ku misali. Za a ga cewa da 'yan sunnan da 'yan bidi'a, ɗan sunnan zai zo ya ce mauludi bidi'a ne, Haramun ne, kafirci ne, kaza kaza. Shi kuma wancan ya ce halan ne, ba kafirci ba ne. Kun ga wani mutum ma ya ɗauki Ƙur'ani ko wani samari ya rantse da abin da ke kashe shi da bala'i da wane ne, in mauludi ba gaskiya ba ne, Allah ya mai taka-taka. To wannan duka munkar ne, munkar ne. Sai mu zo mu yi irin waɗannan abubuwa ga maulidi, amma sai mu zo wannan ya sha giya, wannan ya zina, wannan ya ci riba, wannan ya ci rashawa, wannan ya yi hadi'a a cikin ciniki, yaudara cikin ciniki, ya yi zalunci. Ko kuma batur na ciki ya mutu, batur. Mun gane ko? Sai waɗannan abubuwa ɗin, sai ya zo ga haram wanda yake haram ne, kowa ya san munkar ne na shari'a, amma wancan da ya kawo inkarinsa, wanda ya tsira baya, to shi yake hani a kansa. Amma ga haram, muharramat, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, amma bai magana su. Amma wannan da ya tsira baya baya baya, shi yake sticking a kansa, shi yake bai ganin wannan. Wannan magana Allah ce subhanahu wa ta'ala, ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an. Wannan muharramat ne. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahish ma zahara minha wa ma batan. Sai ga ba ruwan shi da wannan maganguna, sai dai wanda yake sticking a kansa. To wannan munkar ne.
Rashin kuma su yan bid'a su wanda bai son annabi.
Duka wanto ko ya ce haka kake kai, ko da ya faɗi haka kake kai, shi yake ansa aiki ko Allah? Shi yake son ya sani daidai kake ko Allah kake so? Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Aikin Allah ne. Waye san batacce? Allah shine a'lam. Waye san shirye? Allah shine a'lam. To ya za ka sa kanka cikin wannan babe? Ba harkar ka bace, kai saboda Allah, Allah ya sani. In shirye kake, shirye kake; in ba shirye kake, ba shirye kake ba. Sannan mutumin da ya karanta ya gane yadda abba yi, to me za ka wahalar da kanka? Afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'mini? Zaka tilasta sai yayi imani? Ai ba aikin ka ba ne. Lasta alaihim bi musaitir. Ka dai yi bayani. Wa ma ala rasul illa al balagh. Manzo abin da aka ce kawai ya iyar. To ina kai gare ka, kai mai bin manzo? Allah li balligha shahid minkum al ghaib, haka aka ce. Mai wanda annan ya ida ga wanda baya nan, ya faɗa mishi, ka faɗa mishi, ka ɗauke wajibinka. Amma tursasawa, ko annabi ba ba wannan authority ba na tursasa a ce sai mutum ya gane, sai ya yi biyayya. Ba aikinka ba ne wannan, aikin Allah ne. Mun gane? Kamar yadda Allah ya ce, summa inna alaina iyabahum. Kai dai ka yi bayaninka, ai kowa zai koma wurin Allah ne. Allah zai yi masu hisabi, zai yi muna hisabi. Amma kai ka yi ma mutum hisabi, ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Kawai bayani annaka. Mun gane? Saboda haka mu yi nasiha kawai ga abin da yake ma'aruf mu faɗe shi, abin da yake munkar ne shi ma mu faɗe shi, irin muharramat, shirka, kafirci, bidiyoyi, duk mu yi. In mun faɗakar, mun ɗauke wajibinmu. Mun gane? Sauran shari'a tana ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu dai mu shiryar. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aw la yushikanna Allahu an yab'asa alaikum iqaban min, ko kuma Allah zai jefo, zai turo azaba, Allah ya zai turo azaba daga wurin shi. Summa tad'unahu fala yustajabu lakum, sannan ku kira Allah, Allah ba zai karɓa muku ba. Mun gane? Ku roƙi Allah, Allah ba zai karɓa muku ba. Mun gane? In kuka kai wannan matsayin ba ku horo da alheri, to za ku kira Allah, Allah ba zai karɓa muku ba. Mun gane? To wannan shine. To wannan hadisi, hadisin Hassan, hadisi ne Hassan. Mun gane ko? Hadisi ne Hassan, amma asalin hadisin da'ifi ne, amma akwai yana da shahid shi wannan hadisi din, saboda haka ya zama hadisun hasanun. Alhadi ashar, hadisi na 11, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala.
Afdalul jihad kalimati adlin inda sultanin jabir ja'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jihadi mafi falala shine ka faɗi kalimatu adal, kalima ta adalci, inda sultanin ja'ir, a wajen mai iko wanda yake ja'iri ne. To jihadi mafifici ka faɗi kalima ta adalci a wurinsa, ba kalima ta zagi ba, kalima ta adalci annabi ya ce salawatullahi wa salamuhu alaihi, a wurin sultani wanda yake mai iko ne amma ja'iri ne. To ga mai adalci, ka faɗa mai gaskiya, kalima ta gaskiya ake son ka gaya mishi, kalimar adalci. Menene kalimar adalci? Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Al adl shine kalima ta gaskiya, ta gaskiya tabbatacciya. Misali, abin da yake yi na zalunci, in azzalumi ne, na taushe haƙƙin mutane, ko kuma na zinace-zinace, ko na luwaɗi, ko na cin rashawa, ko na cin hanci, ko na wani abu dai da yake yi, to ka bashi kalima ta adalci, ka gaya mai gaskiya ga abin da Allah ya ce a irin wannan. Misali, in cin dukiya yake, kalima ta adalci, Allah ya ce la takulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Cin dukiya, ko kuma wa tudlu biha ila al hukam litakulu fariqa min amwalin nas. Kaga bayar da dukiyoyi ga mahukunta ta hanyar zalunci, ta hanyar ta'addanci, domin a ci dukiyar mutane da ƙarya, to duk wannan abu ne wanda bai da kyau. In zinace zinace yake saboda ya samu mukami, ya samu kuɗi, ko shine shugaba kaza, wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Ka gaya mishi Allah ya ce kada a ko kusa ga zina, kada a yi, domin alfasha ne. Ita kuma alfasha, harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan. Alfasha ko a bayyane ko a ɓoye, Allah ya haramta wannan. Mun gane? To duk abin da ka sani da yana yi, sai kai mai nasiha a bisa wannan, ka bashi kalima ta adalci. Mai hukunci aka ce na kaza wanda yake yi? Misali, yanzu shugabanni suna tsanantawa, ko ba haka ba? Menene kalima ta adalci wadda ya kamata mu yi musu? Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su sawwaka, har yayi addu'a ya ce mi man waliya min amri ummati shay'an walam fashakka alaihim fashkuk alaih. Duk wanda ya jibinci, ai na farko, duk wanda ya sauƙi Allah ya sauƙa mishi. Na biyu, duk wanda ya tsananta ma al'umma, Allah ka tsananta mishi. To ka gaya mishi wannan kalima, ga fa abin da annabi yake faɗa a irin mulki na tsanani. Annabi ya ce duk wanda ya sauwaƙa Allah ya sauwaƙa mishi, duk wanda ya tsananta Allah ya tsananta masa. Sannan na biyu, ka gaya mishi akwai mala'iku biyu kullum hudowar rana da faɗuwarta. Wannan mala'ika yana addu'a, Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, duk wanda yake bayarwa, Allah ka bashi khalaf, ka bashi mai gurbi. Allah, duk wanda ya baya bayarwa, ya riƙe, ya riƙe, ya riƙe, kowa ya ta wahala, Allah shi ma kada ka maye mishi gurbinsa, ka kawo mai hasara. Haka suke yi. Sannan ka gaya mishi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli ghadirin liwa, kowane mai cin amanar shugabanci to yana da tashi tuta, ranar kiyama za a tashe shi a ce hazihi ghudratu fulan bin fulan, wannan shine cin amanar wani dan wani, shugaba wani. Wannan kalmomi na adalci kenan da sauransu. Mun gane? A matsayinsa na shugaba, to haka za mu yi mishi. To babu jihadi irin wannan a wannan babi na jihadi, babu wani jihadi wanda ya kai wannan. Mun gane? Wannan shine. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa qala hadithun hasan, ya ce hadisi ne mai kyawu. Asani ashar, na 12, an Abi Abdullah Tariq bin Shihab البجلي الأحمسي رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي Sallallahu alaihi wa sallama wa qad wada'a rijlahu fil gharz. Wato wani mutum ne ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya riƙa dokinsa haka zai hau, har ya aza kafarsa a doki. Mun gane abin da ake hawan doki da shi ko? Wani dan abu ne kamar gidan kafa nan zaka likafa ake kiran shi. To shine za ka hau ka riƙe sama sai ka ɗora ƙafarka. Annabi ya ɗora kenan, sai ga wani mutum ya zo yana tambaya, ya ce ya Rasulullah, ayyul jihadi afdal? Ya manzo Allah, wani jihadi ne ya falala? Tambaya yake yi. Qala kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi kalima ta gaskiya a wajen mai iko ja'iri. Ko da Hausa dai ja'iri muke cewa ko? Wai karkatacce, kamar yadda Allah ya ce wa minha ja'ir, karkatacce wanda ba ya son gaskiya, dan mulkin mallaka. Mun gane? To ka gaya mai kalima ta gaskiya. To a wannan babin ba wani jihadi da ya fi wannan jihadi. Ka yi fama, ka baɗi haka wurin shugabawa ne, a ka yi fama, alhamdulillah, ka yi jihadi babba a wannan babi, ba jihadin da ya fi wannan in dai kana iya faɗi tsakani da Allah da ihlas. To wannan kalima ya dace mafificiya. Rahun Nisa'i bi isnadin sahih. Nisa'i shine ya ruwaito shi da isnadi mai kyau. Kaga wannan cikinsa akwai raddi ga mutanen da suke cewa shugabanni ba a yi musu nasiha. Ko za a yi musu nasiha, za a yi musu nasiha sosai, za a gaya musu kalmata haƙƙi, dole ne, wajibi ne a gaya musu. Yanzu kaga mutanen da suka yi rawa, suka yi tsaki, suka ce Muslim Muslim ticket, ya kamata su tashi su ce su gaya ma shugabanni gaskiya. Duk da mun san gadon wahala aka yi, to amma ya kamata a sassauta, a kawo wani tsari wanda za a fitar da wannan gado, a to da wani tsari na daban. Su gaya musu gaskiyar lamari, tunda addini dai aka yi amfani da shi, an san addini shi ya taka rawa 100% wannan tafiyar da ake ciki ta samu cimma buƙatarta. Addini ne da kuma rijaluddin, masu addini sun taka rawa sosai wajen kamfen da bayanai da amfani da ayoyin Allah, wanda asali duk mun sani don a cimma guri muka ƙyale, amma ba nan suke ba. Ye an dai amfani da su ne kawai. To yau ga abun da ya kai, ga yau yanayi yadda ya kai mutane, ga fashe-fashe, ga rashi, ga fatara, ga talauci, ga menene, ga menene, ba abin da babu. Da zai ce muku yau duk inda ka duba mai ake rufewa. Me ya samu? Kowane gidan mai rufewa ake. Wani irin bala'i ne wannan? Me suke so ne? Kowane gidan mai kadiba tun bayan sallar Juma'a ake rufe-rufe. Me suke so ne? Suna son a koma tafiyar ƙasa ne? A dawo da jaki da doki tunda baya shan mai, ana tafiya, ko kuma a yi tafiya a ƙasa, ko me suke son rayuwar ta kasance? Menene suke buƙata? Ni ban fahimta. Money fahim. Me suke son mutane bayan Allah su koma yanzu? Su koma rayuwa irin ta jiya, ba ni gishiri in baka manda, ba kuɗi hannun kowa, sai dai a yi musanya, ba abin hawa, shikenan. Sannan ɗan bindiga shine shugaba, wanda yake da higher level of illiteracy yau shine shugaba. Kamar yadda muka nanata a wani darasi, muka ce wani ɗan bindiga daɗi ya fito ya ce shi yanzu Bafulatani ne, idan ya kama mutum 10 sai ya kashe mutum bakwai. Saboda Allah, to haka za a ƙyale? Kuma yanzu ga yara sun fito suna yekuwa, amma kowa ya ƙyale su a midiya. Yara masu zeal da kishin arewa sun fito suna yekuwa, amma kowa ya samu su ido. Ba mu taimaka musu, su ne yara manyan gobe fa, su adda gobin. Mu taimaka musu, mu in mun kasa gyara tamun yau, to mu taimaka musu su gyara gobensu. Ko tunda akwai masu zeal, suna iya duk abin da ake so, suna iyawa, suna iyawa. Allah ya shirye mu. To saboda haka nasiha ga shugabanni ana yin ta, kuma ba jihadi a wannan babi wanda ya falala kan wannan nasiha ga shugabanni irin wannan lokutan da ake a ja kunnen su, a yi musu nasiha, a gaya musu gaskiya. To ya za ka yi? Su ba publicly suka yi ba nan.
Wanda ya public a mai public, wanda ya private a mai private. Wannan ƙa'idodi ne wasu malamai suka kawo, wai ka iske shi ko kuma a samu wasu mutane su iske shi waɗanda abin ya shafa. To wannan duka salon mulki ne ina na daular Bani Umayya. Na son ba ku tarihin Bani Umayya da yadda daulolin suka kasance. To duk wasu sarakunan da suke raye a yanzu, inda masu ilimi ne na ƙasar Laraba, irin wannan sarauta suke bi.
Inda ba su kariya.
Ba a iya fito ma shugaba, a iya fito na fito da shi. Daga ciki suka kago wasu hadisai na ƙage wajen ba da girma ga shugabanni, suka ƙaga suka ce annabi ya ce, kuma annabi bai ce ba. Amma series na karatun da muke yi za mu kawo ku ga wurin, mutane ba su sani ba ne yadda abubuwan suka faru. To rashin sanin tarihin daular Bani Umayya da Abbasiya yana da cikas ga mai wa'azi, saboda kowannensu ya yi ƙage-ƙage domin tafiyar shi ta yi kyawu. Shi ne ake kira alwaba. Amma a hankali za mu je da ku. Na'am. Algars da ghain mu'jama maftuha, ghain sai ka ce gha, summa ra'a sakina ka ce ghars mai sukuni. Wa huwa rikabu kawar aljamal, shine abun hawan jamal, raƙumi. Idza kana min jildin, musamman in an yi shi da fata, aw khashab, ko kuma an yi shi da icce. Wakila la yahtasu bi jildin wala hashab, wasu sun ce kai ko da ƙarfe aka yi shi, ba wai sai fata ko kuma icce ba, ana yin na icce din. In ka lura namu kamar na icce ne ko ƙarfe ne dai, makera ke yin shi. Namu ƙarfe makera ke yin shi ko da zo da haka ya ce ma la yahtasu bi jildin wala khashabin, ba dole sai icce ko fata ba, ana yin shi da ƙarfe, don mu nan da ƙarfe muke yin shi. Mun gane? Ba wai shi Laraba ba wai sun riga kowa sanin doki ba ne. Doki halitta ce Allah ya ta ko ina. Mun gane? Ko ina kowa ya san shi, sai dai su ce hail ko jamal, mu kuma ce raƙumi ko mu ce doki. Shine kamar yadda zaka samu kaza, in ka je Europe ma zaka samu kaza, sai dai saboda wahalar tamu bata kai tasu ba, saboda ta ji wahala kuma tana cin kashi, tana cin menene, tana cin menene. Amma ko ƙasar Laraba ka je kaga kaza, za ka cewa tana cikin ni'ima, ba irin namu ba, ta tauye, ta yi menene, ta yi menene. Mu kuma namu suna cikin wahala, kamar yadda muke cikin wahala haka suke cikin wahala. Ƙwarai kuwa. To kowa yana da ƴar gonan kajin shi, ba haka muke su suke irin noman kaji haka wanda muke ka sake ta ta gidan wannan ta take a dan wuri zai keɓancewa yana noman abinci. Famin ne ake, dan wuri ne zai keɓancewa ko dai iya nan kawai sai abin da yake zai fidda kaji fiye da yadda namu muke samu. Ta haifi ɗaka za shi za a ga garge garge sosai. To sun bi mu iya kiwon ma takwana na kajin. Na'am. الثالث عشر نقوم شاوكو عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما دخل النقص على بني إسرائيل أنه كان الرجل يلقى الرجل فيقول: يا هذا اتق الله ودع ما تصنع فإنه لا يحل لك، ثم يلقاه من الغد وهو على حاله، فلا يمنعه ذلك أن يكون أكيله وشريبه وقئيدا. فلما فعلوا ذلك ضرب الله قلوب بعضهم ببعض. ثم قال: لئن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما أسوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون، إلى قوله فاسقون. تهزوا دي ونن المائدة. ثم قال: كلا والله لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر ولتأخذن على يد الظالم ولتطرنه على الحق أطرا ولتقصرنه على الحق قصرا، أو ليضربن الله بقلوب بعضكم على بعض ثم ليلعنكم كما لعنهم. رواه أبو داود والترمذي وقال حسن. Ta wannan hadisi mai tsawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na Abdullah ibn Mas'ud ya ce an Ibn Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inna awwal ma dakhala an-naqs ala bani Isra'il.
Farkon abin da ya kawo cikas da na ƙasa da naƙasi ga Bani Isra'il, annahu kana rajul, shine wato a cikinsu idan akwai mutum, yalƙar rajul, mutum zai haɗu da mutum, fa yaqulu ya haza taqillah wada ma tasna, sai ce ya wane, ka ji tsoron Allah, ka daina wannan abun da kake, ba kyau, Allah ba ya son wannan, ka daina. Fa innahu la yahillu laka, ba kyau, ba ya halatta gare ka. Summa yalqahu min al-ghadi wa huwa ala hali, sannan gobe ya sake haɗuwa da shi kuma yana akan wannan hali fa. Fala yamna'uhu zalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qa'ida, amma duk wannan ba zai hana a zauna tare ba, a ci abinci tare, a sha abin sha tare, bayan kuma ya hana shi. Mun gane hikimar? Ya ce kaza ba kyau, kaza ba kyau, kuma sai ya zo ana hira da shi, a kawo abinci a ci tare, a kawo abin sha a sha tare, a taho a zauna. Wannan cikas ne ga malami. In dai ka hana, to ka fita ka tafiya, kada ka zo a daidaita kuma kana zaune a dare, a sha, a ci, a yi menene. Cikas ne. Na'am, ina yake? Falamma fa'alu zalika daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd. Lokacin da suka yi wannan aika aika, sai Allah ya buga zuciyar sashen su akan sashi, ya kawo saɓani a tsakanin su. Sun maƙala, sannan ya karanta shi arrawi an Ibn Mas'ud, wani Ubaidullah ne, shine rawun wannan hadisi din. Mun gane, shi ya ce Abdullah ibn Mas'ud ya faɗi, Abdullah ibn Mas'ud ya ce annabi ya ce, shi wannan Ubaidullah, wannan rawi din. Mun gane. Lina allazina kafaru min bani Isra'ila, Allah ne kafirai daga cikin bani Isra'il, ba wai duka bani Isra'ila aka la'ana ba. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila, laysa bani Isra'il lu'inu, allazina kafaru min bani Isra'ila hum allazina lu'inu, kafiran kawai aka la'ana. Mun gane. Ala lisani Dawuda, akan harshen annabi Dawuda, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wannan saboda saɓon Allah da suke yi, kuma sun kasance suna ta'addanci. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba su hani daga munkarin da suka aikata, mutane sun aikata kuma ba su hanawa. Ko kuma la yatanahawna an munkar, ba su hana munkari, fa'aluhu, bal ma su ma za su aikata shi. Kun gane dan wakafin ko? Labi'sa ma kanu yaf'alun, tir ga wannan abun da suke yi. Tara kasiran minhum, za ga masu yawa yawa daga cikin kafiran da aka la'ana na bani Isra'il, yatawallawna allazina kafaru, suna muwala, suna soyayya, suna jibinta wanda suka kafirta. Labi'sa ma qaddama lahum anfusuhum, tir ga abun da rayukan suka kai su, kawukan suka kai su gare shi na jibinta yin wala, ba bara abu wala ga wanda suka kafirta. To tir ga wannan aiki nasu, tir har zuwa dai fasiqun. Sun makala, sannan ya ce kalla walla la ta'muruna bil ma'ruf, ya ce kalla, bari, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai kalma ce istinafiya, bari, ya ce kai bari wannan magana, ba a barinta, tare dai suke, amma wannan sabuwa ce wadda tafi ƙarfi. Walla la ta'muruna bil ma'ruf, walla za ku yi horo da al ma'ruf, wala tanhauna 'anil munkar, sannan za ku yi hani daga munkari, wala ta'khuzunna ala yadi zalimi, sannan ku kama hannun azzalimi, a kama hannun shi, kada a bar shi yana ta zalunci. Wala tatrunnahu ala alhaqi atra, sannan ku kama shi akan gaskiya, ku ture shi, ku tura shi zuwa gaskiya turawa. Wala taksurunnahu ala alhaqi qasra, ku tsayar da shi kuma akan gaskiya tsayarwa. Aw la yadribanna Allahu bi qulubi ba'dikum ala ba'd, ko Allah zai buga zuciyarku sashen su akan sashen su. Summa la yal'anakum, sannan Allah zai la'ane ku, kama la'anahum, kama yadda Allah ya la'ane su. Rahu Abu Dawud wa Tirmizi, Abu Dawud da Tirmizi su suka ruwaito wannan hadisi. Mun ji wannan hadisi ko? To wannan hadisi mai malam ya ce? Eh, hadisin Hasan ko? Hadisin Hasan, hadisi ne mai kyau, amma ga hadisin nan yana da illa, saboda akwai wanda ake kira Abu Ubaid.
Shi ya ce ya ji ga Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud shi ko ya ce ya ji ga Annabi, ya ce Abdullahi ibn Mas'ud ya ji ga Annabi, shi kuma ya ji ga Abdullahi ibn Mas'ud. To amma huwa lam yalqa Abdullahi ibn Mas'ud, bai haɗu da shi ba. Kaga hadisi ne munqati. Irin wannan salailan shi ya kamata mu sani. Ko kana son kai wa'azi, ya rakkaba ayoyi, ya rakkaba bayani mai ƙarfin zuciya, sannan ya kawo hujja da aya. Sama hujjar da aya ba kaga ba nassin ba sarihud dalala ba ne. Batutuwan da ya faɗi daban, ayar da ya kawo daban. Ko amma saboda wa'azi sai ya rakaba, ya ce Abdullahi Mas'ud shi ya ji Annabi, shi kuma ya rawaito ga Abdullahi Mas'ud. Kuma aka bincika ga bai riski Abdullahi Mas'ud ba, babu alaka. Irin wannan suna da yawa yawan gaske a cikin ruwayoyi. To saboda haka malamai suke tantancewa. Muka samu littafin Albani da da'ifa, za mu ga ya dubban dubata hadisai na ƙarya da masu rauni da munkarai, ga sunan dai haka. Kamin shi akwai mutanen da suka yi taciya kamin tashi taciyar, littattafansu suna nan da yawa yawan gaske, irin Alkamil fi Du'afa lil Uqaili suna nan da yawa, Al-Mawdu'a ibn al-Jawzi da sauran littattafai dai suna nan da yawa waɗanda aka yi a wannan purpose ɗin. Haza lafzu Abi Dawud, wannan lafazin Abu Dawud ne. Wa lafzu Tirmizi, abinda a lafazin Tirmizi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, lamma waqa'at banu Isra'ila fil ma'asi, lokacin da banu Isra'ila suka fada a cikin ma'asi, nahathum ulama'uhum, malaman sai suka hana su, falam yantaho, amma ba su hannu ba. Fajalasuhum fi majalisihim, sai suka koma, su malaman suka koma suna zama da waɗancan da aka hana suka ƙi hannuwa. Wa wakaluhum wa sharabuhum, suka ci abinci tare da su, suka sha abin sha tare da su. Fa daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'din, sai Allah ya buga zuciyar sashe da sashe, aka yi ta kaura da kai, aka samu saɓani tsakanin su. Walanahum ala lisan Dawud, Allah ya la'ane su akan harshen Annabi Dawud da Isa ibn Maryam. Zalika bima asaw wa kanu yatadun, wannan saboda isyanin da suka yi, an yi umarni sun kiya, sun saba, kuma sun kasance suna ta'addanci. Fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa kana muttaki'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kawo haka, yana haka muttaki'an, sai ya tashi zaune saboda ƙarfin magana, ma'ana da nauyin magana. Ya ce wallah la wallazi nafsi biyadi, ya ce la wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take a hannunsa, hatta tataruhum alal haqqi atra, lalle ku bi mutane sai kun tura su akan gaskiya turawa. Mun gane ko? Qawluhu tatruhum, abinda amma na tatruhum ay tatafuhum, ku ja su bil atf, wato da tausasawa da bayanai masu kyau, ku ja su har ku kai su zuwa ga gaskiya, kuna lallashin su, kuna musu magana mai kyau. Wala taksurunna, ma'anatuhu shine la tahbisunna, za ku ɗaure su, ku tsayar da su akan gaskiya, haka ake so. Arabi ashara, mu yaƙuri sura guda. Ana Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu kala ya ayyuhan nas, Abubakar ya ce ya ku mutane, innakum lataqra'una hadhihi al-aya, haƙiƙa ko kuna karanta wannan aya, ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, al-ma'ida. Wai ni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, yace ni na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa innan nasa idza ra'aw zalima, haƙiƙa mutane idan sun ga azzalimi, falam ya'khudhu ala yadayhi, ba su yi ƙoƙari suka kama hannayensa domin ya daina zalunci ba, aw shaka an ya ummahumullahu bi iqabin min, to yayi kusa fa Allah ya haɗe su da azaba daga wurinsa. Eh mana, tunda ka gani ana ɓanna, baka kama hannun mai ɓanna, tun bala'i ya zo zai sauka ne, sai ya samu komi. Kamar yadda matar Annabi, ɗaya daga cikin mata Annabi, ko Hafsa ko wata, ta ce ana haliku wa fina salihun, qala idza kasura al khabas. Tace ƙwarai kuwa, ko akwai salihai, in dai khabas, fajirci, Da isyani, alfujur wal fusuq wal isyan wa ma'asiyatir rasul suka samu, sai a halaka mutane inda ba su kama hannun mai yin wannan abubuwan ba. Saboda haka dole ne a kama hannun masu yin wannan abubuwa. Raha Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i bi asanid sahiha, sun ruwaito wannan da isnadai masu inganci. To wannan shine ƙarshen karatun namu ne yau da yake mun kai sabon babi. Sai wani lokaci in Allah mai kowa mai komai ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. Sai dai akwai tambaya. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.